Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ni muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Shigowa Malam Lawal yayi, sai faman gyara babbar rigarsa yake yi kamar dagacin ƙauye. Yana faɗin, "Ina kike Mero? Yau da Allah ya nuna mana ranar farin ciki." Ita dai binsa kawai take yi da kallo, ganin yadda yake ta faman murna da farin ciki. A ranta ta ce, "Ko me yasa shi wannan farin cikin oho? Ai maganar ki gaskiya Mero, da kika ce kila alkhairi ne. Ashe kuwa shi ɗin ne. Yanzu Malam Dalha ya zo nema wa ɗansa auren Samhanatu. Wallahi a yau dai na fi kowa farin ciki." Kallonsa ta yi cikin damuwa ta ce, "Amma Malam, shi yaron ne ya ce yana son ta. Koko dai Gwaggo Saude ce ta kai tallarta kamar yadda kuka tsara?" Inna lillahi, ya faɗa a cikin ransa, a bayyane ko cewa ya, "Wai ke Mero, me yasa komai sai kin nemo ɓacin raina ne? To ko dai tallarta ta aka yi ko ba tallarta aka yi ba, ni dai na yi farin ciki kuma ƙanwata ta yi abin da ke uwa kika kasa yi. Yanzu ke ba abin farin cikin ki ba ne a ce yarki ta samu miji za ta yi aurenta? To wallahi ki shiga hankalinki. Ko dan kin ga yanzu an hana ni jibgarki, ina laifi da har ya bar ɗansa zai auri ɗiyar taki? Ai ni na yi farin ciki wallahi. Ɗan Ladi shine zai yi maganinta," ya faɗa cikin ɓacin rai. Kwafa ya yi tare da baza babbar rigar tasa ya faɗa garken shanunsa. Shiru ta yi don ta san magana ta bata da wani amfani. Abu Doka kuwa tana jin dukkan abin da mahaifin nata yake faɗa. Kwafa ta yi tare da fitowa ɗakin don jiya wani irin nauyin bacci ta yi sosai. Ta san su Fino sun fito bata tashi ba. Tunani ta sake yi akan abin da ya faru jiya. Sai dai kamar an shafe mata komai. Gurin innata ta nufa, Inna Mairo na ganin ta ta nufo gurin ta cike da sauri ta goge hawayen da ke faman sauka a gefen kumatunta, wanda ta yi ta yi su tsaya amma abin ya faskara. Bayan ta gaishe ta ne ta ce, "Ya dai na ga kamar kin yi kuka?" Kallon yar ta ta yi ta ce, "Babu komai Antin Kairat." "Ba komai kuma kike kuka?" Shiru innar ta yi dan ji take yi wani tukwakin bakin ciki yana addabar zuciyarta. Dukawa ta yi kusa da innar ta ta ce, "Innar mu, ki daina damuwa in dai a kaina ne, ni na wuce a tausaya mun. Sai dai ki fara tausaya wa dukkan wanda yake da burin kutse a cikin rayuwata." Cikin sauri ya fito garken shanun nasa dan ya ji kamar muryarta. Yana zuwa ya ce, "Yanzu kina nan kin fara ziga ta akan ta je ta yi ta'addancin nata ko menene? To wallahi idan na ji yarinyar nan ta ce ba ta son yaron nan, wallahi sai na saba miki. Dan duk iskancin da take yi ke ce kike daure mata ƙugun yansa. Ni ban ga laifin ɗan Ladi ba wallahi, sai ma taimaka mana da yayi. In ba shi ɗin ba, wane ne zai so wannan 'yar taki mai kyan ɗan maciji? To na ji wani zance ya biyo bayan wannan," ya faɗa yana nufar ƙofar gida dan ya ga yadda ta kafe shi da idanu. Shi wallahi har mamaki yake yanda idan ta kafe shi da idanu yake jin tsoronta. Bin bayansa ta yi da kallo dan ita ba wannan ne a gabanta ba. Har ya fita ya sake dawowa yana faɗin, "Zan tafi gidan Saude dan mu fara shirye-shirye." Murmushi na ga Abu Doka ta yi wanda ya sa na shagala gurin kallonta. Wow, na faɗa a raina. Ashe shi yasa take rowar fara'arta. Wani irin sirrin kyawu na gani a fuskar tata. Ganin ta dawo da kallonta gurin innarta da ɗaurariyar fuskar tata ya sa ni haƙura da kallonta. Fito na ji daga ƙofar gida, don haka na tashi na nufi ƙofar gidansu. Su Jiniyo ne da Dafa'i, sai kuma wanda da ya zo da wata ƙaramar mota don shi ke tuƙa motar dama. Gurin wanda ta nufa ta ce, "Ka gewaya da motar ta can ƙofar baya." Cikin sauri ya ja motar don ya gane inda take nufi. Ƙofar da shanun ke fitowa duk ranar da baba zai kai su kiwo kenan. Shiga ta yi cikin garken, buɗe sakatar ƙofar ta yi wadda take ciki. Ƙofar irin ta katako ɗin nan ce, babbar ƙofa kuma. Shanu uku ta banye, nan take suka loda su a motar. Cikin zafin nama suka bar unguwar. Ita kuma ta tsaya rufe ƙofar. Don dama idan haka ta faru, su take aika su sayar su kawo mata kuɗin. Ita kuwa a ɓangaren Hajiya Rabi tana dawowa gida ta fara shirye-shiryen mugun abinta, musamman da ya kasance yau ita ce ke da girki. Bayan sun kammala ne ta fara kai abincin dining table ita da mai aikin gidan. Ganin babu kowa a main parlour ɗin ne yasa ta aiki Hajara mai aikin gidan. Hajara na fita ta ciro maganin da malam ya bata, ta barbaɗe abincin nan gaba ɗaya da magani tare da gyarawa ta yadda ba za a gane ba. Bedroom ɗin Daddy ta nufa, da sallamar ta ta shiga bedroom ɗin, ganin kamar waya yake yi dan ta ga waya kare a kunnensa. Hakan yasa ta zauna a bakin gadon dan jiran ya kammala wayar. Sai dai jin da wadda yake wayar ne yasa ta yi kicin kicin da fuska tana yan harare harare. Ganin yanayinta yasa Daddy faɗin, "Ina zuwa Hajjaju." Kashe wayar yayi tare da kallon Ummi ya ce, "Lafiya da ya Rabi? Ai dole ka tambayi lafiya."
Ko tunda kuna gida guda ma sai kun yi waya. Ai kawai ka tashi ka tafi ɗakin ta, sai na san cewa ita ce 'yar ƙasan zuciyarka. Murmushi yayi tare da faɗin, ni dai na rasa dalilin ki na damuwa da wadda bata damu da ke ba Rabi, kuma ita wallahi ƙaunar ki take yi. Ke ba ke ba ma har sa'a. Yanzu ke ba abun kunya ba ne a yanda kike nuna mata ƙauna a gaban idanta, a ce wata rana ta ji cewa kina irin wannan kishin da ita? Ta ce ni ba kishi nake yi da ita ba, kawai dai gaskiya ce kuma dole in faɗa maka. Ta yaya za a ce girki na amma gaba ɗaya hankalinka yana gurinta? Ganin ya ɗaure fuska da kuma sanin halinsa na zafin zuciya yasa wata zuciyar ta ce mata, to ke Rabi, menene naki na damuwa bayan kina gab da ki mallake zuciyar mijinki? Kallonsa ta yi tare da yin murmushi ta ce, na ga ka ɗaure fuska, ko fushi kai? Ya ce a'a. To ka yi haƙuri idan na ɓata maka ranka, mu je ga breakfast can mun kammala. To gani nan zuwa. Tashi ta yi ta fita bedroom ɗin, a ranta tana faɗin zan yi maganin ku ne in dai ni ce. Sai da suka haɗu dukkaninsu, sai dai har lokacin babu BR. Hankalin Ummi ya ɗan tashi kaɗan, dan dama ta riga da ta yi serving kowa. Gashi maganin duka ta juye. Addu'a take a zuciyarta, Allah ya sa kar mugun hali ya hana shi fitowa. Kallon su Ammi ta yi ta ce ni fa ban ga ɗana ba. Ammi ta ce to ni dai na ga ɗan naki ba yaro ba ne. Sau nawa su Jidda suna zuwa kiransa. Baya ra'ayin breakfast ɗin ne shi yasa. Ai kan bari in tado abina. Bai kamata a ce kowa yayi breakfast amma banda big brother ba. Daddy ya ce ai da kin ƙyale shi tunda shi fa ba yaro ba ne. Bata tsaya sauraron maganar Daddy yake mata ba ta haura sama. Kwance yake a saman tafkeken gadonsa, ya rufe rabin jikinsa da blanket. Knocking ta yi daga can ya ba da izinin shigowa. Shiga ta yi da sallamarta cikin yanayin yar damuwa ta ƙaraso bakin gadon tana faɗin, haba BR, ya za ka ki fitowa bayan ka san time ɗin breakfast yayi? Gaskiya bana so kana zama da yunwa. Ko kallon gefen da take bai yi ba, a ranta ta ce mai baƙin halin tsiya kawai. Ni zan yi maganin wannan girman kan naka. BR, ta kira sunansa cikin tausasa murya. Kallonta ya yi amma kuma ya ƙi magana. Cikin kulawa ta ce BR, wai me ya same ka, ko baka da lafiya ne? Tashi yayi ya nufi ban ɗaki yana faɗin ina nan lafiya. Ganin zai shige ne yasa ta ce please ka yi sauri ka fito, breakfast is ready. Ganin ya shiga ban ɗaki ya bar ta a tsaye. Hakan yasa ta fita daga bedroom ɗin tana yan zage-zagen ta na takaicin hasarar da yake son ya ja mata. Bayan ya fito daga ban ɗaki ne ya shirya cikin ƙananan kaya. Wata riga ce a jikinsa white color mai dogon hannu. Tana da layi-layin blue, sai wandon jeans blue color. Sosai shigar ta haska fatar jikinsa. Cikin nutsuwa yake sakowa daga sama. Tun daga nesa ta kafe shi da idanu. Ji take yi kamar ta sheka da gudu ta rungume shi. Murmushi ta sakar masa, shi kuwa bai ma kula da ita ba, don gaba ɗaya hankalinsa yana gurin amminsa wanda ita ma shi take kallo. Sosai take karantar yanayinsa. Ka je ka yi breakfast my dear. Mai yasa wai tunda abin nan ya faru sai an yi ta fama da kai ne ka ci abinci? Tun da zu Ummi take ta faman sintiri dan kawai bata ga kayi breakfast ba. Zaunawa yayi kusa da ita yana faɗin Ammi, ni girkin ki nake so. Ummi da tun jin sakowarsa falon ta fito bedroom ɗinta, jin abin da ya faɗa ta ce to yau so kake Ammi ta yi mana dariya kenan ko? Ta faɗa tana nufar dining. Kayan breakfast ɗin ta haɗo masa a tire tana faɗin oya sakko ka yi breakfast, abin da kake so ne na haɗa maka. Cikin jin daɗin yadda Ummi ke kulawa da ɗan nasu ta ce ki bar shi kawai Hajiya Rabi, shagwabarsa ce ta motsa, kin san shi ya fi son yayi shagwabarsa shi shi kaɗai. Dan da a ce Jidda ce ta zo yanzu ga breakfast ta ce sai girki na take so, ai da yanzu ya kora min ita. Sakowa yayi ya zauna a tsakiyar falon wanda ke malale da carpet tare da tankwashe kafafunsa. Bayan ya zauna ne ta haɗa masa komai sannan ta tura masa plate ɗin a gabansa. Irish ne ya ji soyayyar wainar kwai, sai tea mai kauri, sai tararin zafi yake yi. A ɗaya plate ɗin kuwa farfesun naman kaza ne wanda aka yi roma-romansa. Janyo plate ɗin Irish ɗin yayi tare da ɗaukar cokali. Rashida kuwa ganin yadda ko kallonta bai yi ba ya sa ranta a ɓace, sai ta yi abin da zai kula ta. Don haka ta tashi ta shiga kicin, ko minti ɗaya bata yi da shiga ba suka ji ta ƙwalla wata uwar ƙara wanda a daidai lokacin BR zai kai cokalin farko a bakinsa. Jin ƙarar kamar ba ta lafiya ba ya sa duka suka nufi kicin ɗin. Ganin dukkaninsu sun nufi kicin ɗin daga jin ƙarar wannan sharmarmiyar yarinyar ya sa shi ma ya ajiye spoon ɗin tare da nufar kicin ɗin. Kwance take a ƙasa tana wulle-wulle tare da riƙe cikinta. Gewaye ta suka yi suna ta faman tambayar ta lafiya cikin tashin hankali dukkaninsu suke. Ganin ta ƙi bari su taimaka mata ya sa ya ratso ta tsakiyarsu. Ita kuwa jin ƙamshin turarensa ya sa a ranta ta ce wow, ya zo kuwa. Dukawa ya yi a gurin, tana jin alamar dukawarsa ta daina wulle-wullen da take yi. Me ya same ki? Ta ji daddaɗar muryarsa mai daɗin saurare.
Dariya suka ji tana yi tare tashi zaune tana kallon sa, fuskar ta cike da farin ciki. Ta ce, ashe kana so na haka? Dama ka damu da ni har irin haka? Wani mugun kallo ta ga ya watsa mata, bai ce komai ba ya tashi ya fita daga kicin ɗin. Su masu Ammi dai fita suka yi suna faɗin, lallai Rashida ƙuruciya na damunki, ai ba a wasan ciwo, yanzu gashi duk kin ɗaga mana hankali. Ummi kuwa da sauri ta bi bayan BR dan ta fi so yayi breakfast a gabanta. Sai dai ganin ya nufi hanyar fita falon ya sa ta saddakar, dan ta tabbatar tun da ransa ya ɓaci ba zai yi wannan breakfast ɗin ba. A ranta kuwa tunani take yi wani irin hukunci za ta yi wa Rashida ta ji sanyi a cikin ranta. A can gidan su Malam Lawal kuwa Inna Mai Race ke zaune ta rabka uban tagumi. Ji take yi komai na duniyar baya mata daɗi saboda abincinsu ya ƙare tun jiya. Yanzu haka tun karin safe yaran ba su ci komai ba. Gashi har ana batun la'asar. Malam Lawal ne ya shigo gidan yana faɗin, to uwar alkaba'i, lafiya kika zabga uban tagumi haka kamar gidan mutuwa? To mugun fatan ki ke zai bi. Kallonsa take jiki a sanyaye. Daurewa ta yi ta ce, baban Kairat, yunwa muke ji ni da yara. Tun karin safe ba su ƙara cin wani abu ba. Dakatawa ya yi daga zuba ruwan da yake yi a buta. Ya juyo ya watsa mata wani mugun kallo ya ce, ai dama a nan kika fi kauri ke da yaranki. Ke barin gaya miki gaskiya, ni fa na gaji. Kullum ku kenan ba ku da aiki sai cin abinci. To ni ban da ko sisi, yau ni ma haka nan na tashi. Janye idon ta yi daga kallon da take masa tare da faɗin, Allah ya baka. Ya ce amin tare da nufar ban ɗaki. Hawayen da suka zubo mata ta sa gefen zaninta ta share, ta tashi ta shige cikin ɗaki don ba ta iya jurar ganin yaran cikin wannan halin. Jin sallamar Abu Doka ya sa ta fasa kwanciya, ta fito daga ɗakin. Su Fino ne suka biyo bayanta da kayan abinci niki-niki. Da sauri Inna ta ƙaraso ta kama musu kayan. Tana faɗin, sannun ku da ƙoƙari yaran nan. Yauwa Inna, suka amsa tare da barin gidan. Kayayyakin abinci ne kala-kala, su shinkafa, taliya, gero, dawa, masara, manja da man gyaɗa galan ɗaya-ɗaya. Sai da ƙwalan kaji gyararru guda biyu, sai kuma ɗanyen kifi. Sai ta gama fito da kayan sannan ta ce, innar mu ki adana kayan, kuma ko za a mutu kar ki ba wa kowa su. Ke wanda ya fasa karɓar kayan nan ma, ta faɗa tana kallon Malam Lawal wanda shi ma ita yake kallo tare da kayan da ke gurin. Washe baki yayi yana faɗin, a'a wani abun arziki ne haka kuma, ya faɗa yana dangwarar da butar da ya fito da ita daga ban ɗakin. Da sauri ya ƙaraso gurin ya ce, ke yanzu Mero wannan abun arzikin daga ina? Ya faɗa tare da ƙure ta da ido yana jiran amsarta. Inna Mairo na shirin magana Abu Doka ta ce, ni ce na kawo mata, ko akwai magana ne? Cikin mamaki da tsantsar farin ciki ya ce, a'a, ai sai dai na ce Allah Ubangiji ya yi miki albarka. Ai shi yasa kika ga bana bakin ciki da Allah ya bani ki a matsayin ɗiya mace. Dan gashi kin zama mana ɗaya tamkar da dubu. Ya ƙarasa zancen yana kafe kajin Inna da ta juye a cikin wata roba da kallo. Rufar hanyar garken sayai yana faɗin, dan Allah Mairo ki nutsi ki soya kajin nan, dan na san halinki da sakaci. Kina iya yi mana bakar suya fa. Kallon garken nasa yake yi da kyau, dan idan ba idansa ke masa gizo ba, gani yake kamar shanunsa sun ragu. Duk da yawansu bai fiye bari yana ƙirga su ba, amma fa yau dole ne ya ƙirga su ya gani. Kallonsa Abu Doka take yi, wadda ke zaune a ƙofar ɗakinta. Ganin yadda yake ta faman ƙirga da bakinsa ya so bata dariya. Tun yana yi da bakinsa har ya fara yi da hannu. Ganin sai ya yi nisa, sai ya ga kirgar ta dururuce masa, ya sa ya fara ɗaga murya, yana kirgar tare da nunawa da hannunsa. Sai dai fa abu ya gagara, dan Sadauki ya hana shi gane kirgar. Har Inna ta gama girki aka kira sallar magariba yana gurin, sai faman gumi yake yi, dan tabbas ya gane an shigo garken nan. Alwala Abi Doka ta yi ta shige ɗakinta, dan ta yi alkawarin ko zai shekara a gurin nan ba zai gane komai ba. Kai Kabiru, na'am Kabiru ya amsa, tafi ɗaki ka ɗauko tocilata. Da sauri Kabiru ya ɗauko masa tocila ya haska, ya ci gaba da ƙirgawa. Ganin har ana batun isha'i ya sa Inna ta matso kusa da shi ta ce, baban Kairat lafiya dai? Na ga ka ƙi koda kallon abincinka, gashi na zuba maka, ga lokacin salloli na tafiya suna barinka. Juyowa ya yi cikin yanayin fashewa da kuka ya ce, wayyo Allah na, Mero ki taimaka ki kai ni ɗaki. Ibtila'i ya shigo cikin rayuwar Lawan. Ya faɗa yana aza duka hannayensa a saman kai. Inna lillahi, baban Kairat wani ibtila'i kuma? Ka san ma'anar mutum ya kira wa kansa ibtila'i kuwa? Ta faɗa cikin sigar tambaya. Barni na kira shi Mairo, ai ko ban kira shi ba, shi ya kira ni Mairo, kuma wallahi na amsa. A hankali ya fara bin gini har ya zame ya kai ƙasa yana zara idanu, dan kukan ya ƙi zuwa. Sai faɗi yake, ya haka malam, sai da ka ce min babu wanda zai iya ƙara shiga garken nan, amma gashi nan ɓarayi sun shiga sun ɓata min rayuwata. Wayyo Mairo, dan Allah ki kai ni ɗaki, kuma wallahi kar ki ƙara yi min batun wani banzan girkin ki. Kama shi ta yi da ƙyar suka nufi ɗaki. Gado ya haye yana faɗin, samo babban zani ki rufa min Mairo. Kallonsa ta yi yana ƙoƙarin kwanciya ta ce, haba baban Kairat, yanzu ba za ka yi Sallah ba kake ƙoƙarin kwanciya, sannan ko abinci ma baka ci ba. Cikin tsawa ya ce, ke wallahi idan kika ƙara yi min zancen abinci sai na miki shegen duka a gidan nan. Sallah kuma da nake yi ai ba ke ce kike min ba, ko ke ce kike karɓar ta? Zanin da ta ɗauko ta rufe sharaf da shi, daga cikin zanin yake faɗin, wallahi an shigar min garke, wayyo Allah na. Saude, ki zo ga ɗan uwanki a cikin tashin hankali. Abu doka ce ta shiga ɗakin tana faɗin, wai lafiya ake ta mana ihu a cikin gida haka? Daga cikin zanin dai har yau ya ce, ke wallahi ki bi ni a hankali, gidanki konawa da zaki hana ni kuka, to abin kuka ne ya same ni kuma dole ne in koka. Idan zaki taya ni ki taya ni, idan kuma ba zaki taya ni ba to wallahi kar ki kuskura ki hana ni kuka. Ya kai ƙarshen zancen tare da fyace hancinsa da zanin da Inna Mayar ta rufe shi da shi. Fitowa ta yi daga ɗakin ta kalli ƙannanta ta ce, kun ci abinci? Gyaɗa kai suka yi. Ta ce, to aya ku tafi ɗaki ku kwanta. Daga nan inda take tsaye ta ɗaga murya tana faɗin, ni kam zan shiga daji innar mu. Cikin sauri Inna Mero ta fito tana faɗin, wani jeji kuma yar nan, dare ne fa. Kallon mahaifiyarta ta yi ta ce, ki min addu'a kawai. Kofar gidan ta nufa, ganin su Fino cikin shiri yasa ta ce, kun kyauta. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa 'yan neman mutuwa ne, babu ɗigon tsoro a fuskokinsu, cikin shauƙi suke tafiya. Tsofaffin unguwa sai fatan alkhairi suke mata, don su sai dai su ce mata Allah ya taimaki wannan yarinyar a cikin dukkan al'amuranta. Tana matuƙar taimakon jama'a tun daga bakin jama'ar ƙauyen har wasu daga cikin maƙwabtansu. Har sun ɗan yi nisa da tafiya ta ja ta tsaya, su ma tsayawa suka yi tare da sauraron jin umarninta. Fino ya ce, na'am ranki daɗe, ba na so mu tafi da waɗannan fa, ta faɗa tana kallon karnukansu. Ranki ya daɗe, to kawai su koma gida mana, wanda ya faɗa tare da yi musu wata kalar inkiya. Nan take sai gasa sun nufi hanyar da suka fito cikin bin umarninsa. Cikin tafiyar nan tata kamar ta izza suka sake ɗaukar hanya. Wani surƙuƙin daji ne suka nufa, jejin duɗum yake babu alamar haske, sai kukan ƙwari kala-kala. Daga inda suke tsaye ne suka hango wani ɗan haske daga can nesa. Wanda ne ya kalle ta ya ce, ranki daɗe, ina ganin gas can. Kallonsa ta yi ta ce, ku zama cikin shiri wande, amma ku jira ni na fara tafiya. An gama ranki daɗe. Nan ta bar su tsaye, ta nufi gurin da suke hango hasken. Cikin tafiyar nan tata mai ba da tsoro. Sanye take cikin kayan farauta, sai kwari da baka da ke goye a bayanta. A hannunta ɗaya kuma wata sharɓeɓiyar takobi ce sai kyalli take yi. Sai ta kawo gab da su sannan ta yi wa su Fino hannu alamar su biyo ta. Yanzu kam take hango komai da ke gurin. San ba su hango ta ba saboda abin da ya sha miki a tsakaninsu. Wasu Fulani ne zaune sun kai mutum 20, wasu na zaune saman wasu fararen kujeru, wasu a ƙasa. Kowannensu da bindiga a hannunsa. Kai wani ma daga cikinsu bindigar ta yi masa nauyi don a rataye take a wuyansa. Shaye-shaye kawai suke yi, daga masu shan sigari sai masu shan giya. Don ga kwalabanta nan a gabansu. Daga can bayansu kuwa wasu 'yan rumfuna ne guda biyu wanda mutum ba zai iya miƙewa tsaye a ciki ba. Mutane na ɗaɗɗaure a cikin rumfunar, rumfar maza daban ta mata daban. Sun ɗaura musu wasu igiyoyi ne tun daga wuya har ƙafa. Mazan kenan. Matan kuwa ƙafafunsu kawai aka ɗaure. Ga su nan dai burjik har da masu ciki a cikinsu. Don daga inda take tana jin wata da ke gurnanin azaba don sun hana ta kokawa akan halin da take ciki. Jiniyo ne ya ɗan yi magana ƙasa-ƙasa ya ce, ranki ya daɗe, yau na ga sun fi kullum yawa. Sannan kowannensu da manyan makamai a hannunsu. Kina ganin za mu iya? Jiyawa ta yi ta kalle shi. Sannan ta sunkuya ta fara bin abin da ya musu shamaki, wanda su ma haka suka fara yi. A yanzu sun matso daidai inda har maganarsu suna ji. Wani daga cikinsu ne ta ji ya ce, oga, mai cikin can fa ta dame mu. Ɗaya daga cikinsu ya kalli wanda ya yi maganar yanzu ya ce, haba kai baka tausayin masu naƙuda ne? Kallon ogan yayi ya ce, ka je ka harbe min ita dan ni ta dame ni. An gama oga, ya faɗa tare da tashi ya nufi rumfar mata. Suna hango shi suka fara kyarma dan yanzu ya gama jibgarsu. Wasu daga cikin tsofaffin da ke ciki ne suka fara roƙonsa dan Allah dan Annabi ya yi musu rai. Wata bulala ya watsa akan mai uwa da wabi. Nan take rumfar ta yi tsit har da mai naƙudar. Sai dai abinka da ciwon naƙuda ko minti ɗaya bata yi da yin shiru ba ta sake komawa ga gurnanin azabar. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.